Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 47. Nan kuwa BS ya ci gaba da sussukan Ummi ta yadda yake ta faman shiganta kawai gaba ɗaya ba wani sassautawa. Wutsiya kawai yake kara mata ha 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 sai da ya mai isarsa sannan ya soma sassauta mata, nan ma yana gudun kada Hajiya ƙarama ta shigo ne ta kalle su a wannan yanayin ɗin. Sannan ya ɗaga ta ya ce, to yanzu ni zan tafi, sai mun yi waya. Ta ce, kana da namba na ne? Ya ce, haba, ai na ɗauki namban ki. Ta ce, kai, kai ba, kai ba, kai ba. Ya ce, to ya isa haka, kada in dawo ci gaba. Ta ce, shikenan na je, sai mun yi wayan ɗin. Nan kuwa ya mata sallama ya fita abunsa yana ta faman share baki kamar wanda ya ci wani abun nama ko wani abinci. Nan kuwa BS ya je ya faɗa toilet, ya je ya wanka, ya canja kaya, sannan ya zo ya ƙwanƙwasa ma Hajiya Mami ƙofa. Ya ce, Hajiya Mami, ina so dan ɗan je wani waje kuma ina so dan ɗan yi kaman ko ɗan awa 2 hakan nan ko zuwa 3 kafin nan in dawo. Ta ce, to shikenan, za ka tafi kenan yanzu? Ya ce, eh, ina so na wuce. Ta ce, to da Allah baka ji ba? Ya ce, oho, ina jin ki. Ta ce, da Allah to yanzu me zai hana ka ɗan yi min wani abu mana kafin ka tafi? Ya ce, kamar me kenan? Ta ce, dama ba na ce maka zuwa nan da wasu 'yan awanni ba ne nake da buƙatan ka? To yanzu ai awannin sun yi, kar ka manta fa wajen awa 5 kenan. Ka ga yanzu ya kamata a ce ka ɗan yi min wani abun da ya kamata kafin nan ka tafi. BS ya ce, gaskiya Hajiya ban da lokacin da zan tsaya na miki wani abu. Kawai gaskiya ki yi haƙuri saboda gaskiya ina da important inda nake so in je, gaskiya kawai ki bari sai dai zuwa wani lokaci in na dawo zan yi miki abin da kike buƙata, amma gaskiya ban da yanzu. Hajiya Mami ta ce, haba dan Allah BS, dan Allah me a ciki? Dan Allah ka yi haƙuri ka zo ka yi min, dan Allah ko da babu yawa ne, dan Allah ko da awa 1 ne, da Allah ka min kafin ka tafi. BS ya ce, gaskiya Hajiya ba zai yiwu ba, kawai ki yi haƙuri, gaskiya ina da uzuri. Ta ce, haba dan Allah BS, ka yi haƙuri mana, dan Allah ka yi haƙuri. Ai kuwa BS bai ankara ba, Hajiya har ta wuce ta je ta sa ma ƙofa key ta kulle. Ta ɗauki key ɗin ta saka shi a wani waje ta ɓoye. Shi ya juya yana ta mata magana bai shina ma ta kulle ƙofan ta ɓoye key ɗin. Nan kuwa BS ya je zai buɗe ƙofa, ya kalla ƙofa a kulle gingim. Ya ce, a'a, me haka? Me kuwa na kulle ƙofa? Waye kulle ƙofa nan? Ta ce, ni na kulle mana. Ina key ɗin? Ta ce, na ɓoye. Ai in baka min abin da nake da buƙata ba, ba kai ba barin ɗakin nan. Ko kwana za ka yi a ɗakin nan, wallahi sai dai kwana a ɗakin nan. Ya ce, haba Hajiya, me haka? Ki san uzurina ne? Ta ce, kuma mene uzurinka? Ya fi nawa ne? Ka san me nake ji? Ka san tun yaushe nake jiran ka? Haba dan Allah BS, me a ciki ne? Haba dan Allah. Kawai ka zo ka min abin da nake so kawai shi ne za ka kama bawon jujjuya ne? Dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce, okay, to shikenan, yanzu dai kina min tsawa kenan. Ko kuma ɗaki min dole kenan ko? Ta ce, dan Allah ka yi haƙuri BS, wallahi tallahi ina hannu ne. Kai baka san me nake ji ba. Wallahi ina hannu ne, dan Allah ka yi haƙuri BS, ka ji ko? Dan Allah, dan Allah ko da awa 1 ne, da Allah ko minti 40, da Allah ka yi haƙuri. BS ya ce, shikenan na ji, amma kar ki manta fa, ke fa ba ki da lafiya fa, ko ba haka ba? Kina ga ɗazu ɗin nan fa kamar wanda da ki wani shiɗewa, amma yanzu saboda tsabar jaraba har kin huta kina cewa in dawo kanki. Ta ce, to ya za a yi, jaraba ce ko ba haka ba? Kuma ya kamata a ce ka ɗan yi min ne, don Allah ka yi haƙuri. Shikenan na je zan yi. Nan kuwa BS ya zo bakin gadon ya zauna, ita ma kuwa tana tsaye. BS ya ce, to shikenan kin zo kaina kin tsaya kamar ta mai bani magani, yanzu yake so a yi. Ta ce, to ka yi mana, kai ma ka shina ai. Ya ce, a'a, gaskiya ni ba zan fara taɓa ki ba, ke da ki fara taɓa ni, sannan kuma ke da ki yi romantic ɗina, sannan na ji ina so na yi, in ya so kin ga daga nan sai aikin gama sai ya gama. Ta ce, ai wannan mai sauƙi ne. Nan ko Hajiya Mami ta fara cire kayan jikinta, daman dogon riga ne, ta cire shi ta ajiye shi a gefe, daga ita sai wani ɗan siket ɗinta ta ajiye, ta fito wa Hajiya Mami ɗinta zandar ɗinta. Ta wani faman lallashe baki tana ganin BS. Shi kuwa BS yana ganin ta kamar wani ƙaramin yaro. Haka ta kama jallabiyan sannan ta cire ta ajiye a gefe. Sannan ta cire masa ɗan ƙaramin tirikwatansa ta ajiye. Daga shi sai boxer. Boxer ɗin ma ya kama jikinsa saboda ganan shatin hoton sandan girmansa inda ya kwanta. Ta kai hannunta mai tarin albarka ta fara shafa sandan girmansa da yake cikin wannan ɗan boxer ɗin. Nan kuwa BS kamar wani wanda jira yake yi. Pap, haka sandan girmansa ta wani tashi a cikin wando. Ta ce, "Kai, gaskiya ne BS, akwai kayan aiki yadda ya kamata. Wannan irin zabura haka." Nan kuwa ba ta ƙasa a gwiwa ba. Ta ja wandonsa zuwa ƙasa, ta cire masa wandonsa ta ajiye a gefe. Ta ce, "To yanzu sai mu faɗa ko?" Ya ce, "Ki faɗa mana, ai ke da ki fara faɗa kafin ni." Ta ce, "To shi kenan." Nan ko Hajiya Mami ta kamo BS ta hauro da shi gadon ɗin. Ta hauro da shi gadon ɗin yana durƙushe. Ita ma ko durƙusuwan ta yi, ta kalla, kai, hakan nan ba zai yi ba. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka sauko." Ya ce, "Ok." Ya sauko ya zo ya zauna a bakin gado. Ƙafafuwansa suna ƙasa. Ya zauna a bakin gadon ɗin, ya dafa gadon ɗin da hannunsa biyu, ya irin zaman 'yan kaciyan nan. Ita ko saukowa ta ƙasan gaba ɗaya, ta durƙusa a ƙasa ta yi lean down, ta kama sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan, ta sa a bakinta, ta kama faman irin tana ta tsotsa hakan nan. Tana ta faman tsotson sandan girmansa. Sai da ta tsotsa iya tsotsanta kafin nan daga bisani ta fara sassautawa da irin tsotson da take yi masa. Ta ce, "Hai, hai, hai," tana ta faman tsotsa. Shi kuwa BS ne ko zai yi, ai gaba ɗaya BS har ya fara kawo ruwa. Yana da faman kawo ruwa, ruwa na zubowa zui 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 haba. Ai kama sandan girmansa ya kama zuba mata ruwa a fuskanta. Yana zuba mata ruwa a fuskanta, ita kuma tana da faman shasharewa a fuskanta. Tana da faman goga ruwan a fuskanta. Tana da faman ƙara kai ma sandan girmansa kamu. Tana ta faman tsotson sandan girmansa. Ta tsotsa iya tsotsa. Haka take ta faman tsotsa abunta. Ta tsotsa iya tsotsanta kafin nan ta fara sassauta tsotson da take yi. Ta cire bakinta. Shi kuwa BS ɗago ta yayi, ya ce, "To hau kan gadon ɗin." Ta hau ta zo ta zauna. Shi ma ko ƙara kwantar da ita yayi akan gadon ɗin. Ya ɗauki sandan girman nasa ya fara goga mata a tsakanin wuyanta. Yana goga mata a tsakanin wuyanta ya kace wata macijiya. Haka gaba ɗaya take ganin abun ɗin wani sabon salo wanda ita kanta ba ta taɓa tsammanin wannan salon ɗin ya iya shi ba. Yana da faman goga mata shi a wuyanta. Ya ƙara ya dawo da shi kan dukiyar fulaninta yana gogawa. Ya haɗa kan kaciyansa da kan saman dukiyar fulaninta yana caccakawa, yana cakawa. Wannan ma fa wani daɗi, wani daɗi. Ha, wani daɗi take ji saboda kan ɗan dukiyar fulaninta nan gashi da ɗan wani ɗan tsini, sannan ga nan tsinin kan kaciyansa da yake haɗawa. Wani daɗi, wani zui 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 daɗi, tana jin wani daɗi, wani sabon salo. Ta ce, "Kai BS, kai BS, wannan irin salo haka, kai wannan salo haka ai sai kai ɗin. Gaskiya wannan salon naka fa ta daban ne fa. Kai." Ha, ha, ha. Abin da ke nan Hajiya Mami take ta faman faɗa, shi ko ya canja, ya kawo bakinsa ya ɗan kama kan ɗan dukiyar fulaninta da bakinsa yana faman tsotsa. Har da wani ɗan salon ɗan cizo yake mata a kan ɗan dukiyar fulanin nata. Yana mata wani ɗan salon cizo daɗi. Nan kuwa BS ya ce, "Ai Hajiya na gaya miki wannan salon ɗin, na san kina mamakin shi ko? Za ki ce BS kuma wannan salon a ina ya samo ta? Ke dai bari."
Ha kawai jiya na gaya miki na kunna wani BF, na ce ya kamata in ɗauki salo kafin zo wajenki, saboda kin san ke uwar ɗakina ne, ya kamata a ce ina miki abubuwa masu kyau wanda za ki na jin daɗin sosai. Ta ce kai, gaskiya BS ka kyauta wallahi, ka yi min kara gaskiya, ya kamata in maka kyauta, saboda haka na maka kyautar 200,000. Ya ce kai Hajiya, godiya nake gaskiya Hajiya, godiya nake sosai matuƙa gaya. Nan ko duba da ta masa kyauta ya ji daɗi, ya ce to ba damuwa Hajiya, yanzu kuwa zan shige ki yadda ya kamata. Ta ce to shikenan ba komai BS, ai ni mallakin ka ne. Nan ko da bai yi niyyar shiganta yanzu ba, amma duba da ya ta ce ta bashi 200,000, ai sai ya ƙara zamowa ta ƙasanta, ya ɗauki sandan girmansa ya ci gaba da faman zura mata a hankali. Ta fara ɗan faman buɗe baki a hankali a hankali BS ya fara shigan Hajiya Mami, sai da ya zura mata sandan girman nan ya shiga wawab. Ha ha ha, abin da kenan Hajiya Mami take faman faɗa. Ha, saboda tun daga lokacin da sandan girmansa ya shige ta, baki kuma ya mutu, taɗi ya tsaya. Amma da shishiɗa da faman magiya ba abin da Hajiya Mami take ta faman yi. Shi ko BS duba da ya ga yadda take ta faman buɗe masa baki, kawai ya cigaba da faman caccaka mata wutsiyansa, gwatso iya gwatso yake yi mata. Ha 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 BS ha BS ha. Ai tuni da ya ji rakin nata yana faman yin yawa, ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya manna da bakinta, ya matse su waje ɗaya, ya ci gaba da faman sussuka mata wutsiya, iya wutsiya, iya wutsiya ya mata wutsiya, ya caccake ta sosai, iya caccaka matuƙa gaya. Ah ha ha ha, haka ya yi sai da ya mai isarsa kafin nan ya ɗaga ta, ya ɗaga cinyoyinta da suka yi tanɗal, sannan ya ɗaga ta, ya ware cinyoyinta, ya riƙe su a haka, ya rinkufo, ya zura sandan girmansa a haka, ya ware ta. Ai kuwa yana zurawa ya ji ya shige wawab ba kamar da ba, saboda yanzu ya riga ya ware mata wannan tantsa cinyoyin nata, zai ji daɗin shiganta yadda ya kamata. Ai kuwa ƙara zura mata, ya ƙara shiganta, ya shiga wawab. Abin da kenan Hajiya Mami take ta faman furtawa kenan. Ah ah BS ah BS ah. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi na wanda nake so na fara ɗora muku shi nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, wato Nacacciyar Ƙwaila, Nacacciyar Ƙwaila. Sannan kuma littafi na mai suna Girman Zalmalulu, ɗaukar shi kwana biyu shiru, ana nan ana kan rubuta shi ne saboda marubuciyar ɗin ba ta kammala shi ba. Sannan shi sa nake kawo muku wannan mai suna Hajiyar Ruwan ɗin. Amma insha Allahu shi ma idan aka kammala, in Allah ya yarda da ɗora muku. Sai kuma kar ku manta Nacacciyar Ƙwaila shi ma yana nan tafe. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe group na WhatsApp. Group na WhatsApp, mai buƙatar shiga sai ya min magana ta namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Sannan kuma mata, shawara gare ku don Allah, kowace mace ya zamana tana gyara kanta sosai, saboda yanayin gyara kanki shine mijinki zai ji yana buƙatan ki. In kin gyara kanki, mijinki zai ƙaunace ki. In bai gyara kanki ba kuma, to mijinki fa zai je yana bin 'yan biyu sha biyar a waje wanda ma bata kai ki tsafta da diri da kyau da komai ba. Kuma wa ya kawo wannan daman? Ke ce. Saboda me? Saboda ba ki gyara kanki yadda ya kamata. Don Allah kuna gyara kanku saboda ni'ima da za ku dinga samu a wajen mazajen ku. Sannan kuma idan mace ya kasance mijinki in ya shigo gida yana ganin ƙirjinki ne, to da Allah ƙirjin nan a gyara shi. Idan kuma ya zamana mijinki in ya shigo yana ganin bayanki ne, Dan Allah shi ma a gyara shi. In kuma zama mijinki in ya shigo yana famar runguman ki, yana fara runguman ki ne, dan Allah shi ma jikin nan a gyara shi. Kina ƙanshi, dukiyan fulanin ki suna tsatsaye, an gyara su, sannan mazaunan ki ma shi ma babu laifi, sannan jikinki akwai ƙanshi, ga wanka, ga kwalliya, dan Allah. Sannan kuma lokacin jin littafi daban, lokacin miji daban, don Allah. In kina jin littafi, mijinki ya zo, ajiye littafi, rungumi mijinki saboda samun aljannanki, don Allah. Na gode sosai.